Amma radu Allah ya wadaran malamin nan da ya bani layar zanen nan. Ashe lokacin da ake matuƙar buƙatar laya ta yi aiki ba za ta yi aiki ba sai lokacin da ta ga dama. To me amfaninta? A radun Allah jefar da ita zan yi, kowa ma ya huta. Wannan wani irin bala'i ne? Ita kuma wannan munafukar fatalwa ko ina ta shiga oho.
Ga ni nan gabanka.
Yawwa, ina kika shiga? Tun ɗazu nake neman ki.
Har bangon duniya na je neman ka. Me ya kawo ka wannan dajin mai hatsarin gaske?
Hatsari kuma? Wane irin hatsari? Tsaya fa ki ji. Ni yanzu ina cikin tashin hankali, ina cikin tsaka mai wuya. 'Yan sandan nan da na ɓashewa a cikin sel su ne suka biyo ni har nan.
To amma ya aka yi suka fi ni sanin inda ka ɓace?
Ke baki san shu'umancin bil'adama ba. Shu'umancin bil'adama da kike gani ya fi naku. Amma dai na san ba zai wuce wannan munafukan Ummin ce ta faɗa musu ba, saboda ta san komai game da layan nan.
To bari ka ji, da kai da 'yan sandan da suka biyo ka, kun shiga cikin firgici, razani, tashin hankali. Wannan dajin da kake gani, daji ne mai matuƙar hatsarin gaske.
A bisa dukkanin alamu na tabbatar Janguɗo yana cikin dajin nan. Ku bincika duk wani lungu da saƙo da ke cikin dajin nan, za ku gan shi, kuma duk wanda ya samu ganin shi, kar ku wani saurara masa, kawai ku harbe shi. Wannan umarni ne. Yes sir. Akwai ƙarin girma ga duk wanda ya harbi Janguɗo. Yes sir. Oya go. Ranka ya daɗe, ga Janguɗon can. Kana motsa harbin ka zami, ka tsaya cak inda kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma menene? Oga, akwai fa matsala, mun faɗa tarkon mafarauta.
Ba ruwan Janguɗo a wannan tarkon da kuka shiga. Wannan tarkon Dodo Marusa ne. Lallai kun faɗa tarkonsa a lokacin da yake tsananin jin yunwa.
Subhanallahi, to ke ɗin wace ce?
Ni wace ba shi ne mai muhimmanci ba. Bala'in da kuka faɗa ciki shi ne mafi muhimmanci a wannan lokacin. Amma kuna iya tambayar Janguɗo, shi ya san wace ce ni.
Ƙwarai na gane ki, ke ce jiya na gani kin fito daga cikin sel ɗin Janguɗo. To yanzu ya za a yi ki fitar da mu daga cikin tarkon nan?
Ni ba zan iya fitar da ku daga cikin wannan tarkon ba, amma zan iya taimaka muku tsira daga sharrin Dodo Marusa. Ku nutsu sosai, ku saurare ni da kyau ku ji abin da zan faɗa muku. Nan da awa ɗaya, Dodo Marusa zai zo nan inda tarkonsa yake. Zai kalle ku ɗaya bayan ɗaya. Kar ku kuskura, kar ku yarda ku haɗa ido da shi. Duk wanda ya yi gangancin haɗa ido da shi, to a take a daidai lokacin zai rasa jinin jikinsa gaba ɗaya. Ni zan tafi kafin ya ƙaraso, sai gobe zan dawo muku.
To kun dai ji, yanzu abin da nake so na faɗa muku, sai ku ajiye duk wata ƙiyayya da kuke min da wani haushi na da kuke ji. Mu nutsu mu haɗa kanmu guri ɗaya yadda za mu yi maganin wannan azzalumin dodon. Kun sani dai rai guda ɗaya ne, duk wanda ya gangancin rasa nasa to shi ta shafa.
Kai, rufe mana baki, duk wannan bala'in da muka shiga ba kai ne ka jefa mu a ciki ba, kuma wallahi sai na yi maganin ka. Allah ya kai mu ofis. Kai, ni na ma rasa azabar da zan maka. Rataye ka zan yi, ƙafafuwanka a sama, kanka yana kallon ƙasa, in dinga tsala maka bulala, ko ka a'a tsarki zan maka da ruwan batir, ko kuma mu samu aska ko reza mu dinga yankan naman jikinka, ko kuma allura za mu ɗura maka a cikinka.
Yallaɓai, duk wannan azaban ni kaɗai? Wa na kashe maka haka?
Gafara can, wannan masifar da ka samu ai gwara a ce mutuwa ce. Allah ya kai mu ofis.
Amin amin. Idan mun je ofis ɗin ka sa a yi gunduwa-gunduwa da ni, ko kuma ka sa a sassara ni yadda ake sassara rake. Aikin banza.